محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, a yau 14 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa ta Raja'in Festiri. Muna cikin tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida da izinin Allah, kuma wannan shine zai zamo tafsirinmu na ƙarshe a wannan shekarar da izinin Allah, a shekara ta 1445 cikin baka da 446, sai kuma idan muna da yawan rai wanda muke roƙon Allah ya ba mu mu gana baɗin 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 da dole dai ka tike a ƙarshe ko? To Allah Maɗaukakin sarki ya mana albarka cikin abin da muka karanta a baya, ya mana albarka cikin abin da za mu karanta a nan gaba da izinin Allah. Za mu karanta ayoyin da muka kwana a kansu a wancan darasi. Mun kwana akan aya ta 47, wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Za mu tashi ta 48 da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Na'am.
فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, kuma mun saukar maka da littafi wanda shine Alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima baina yadayhi, wanda yake gazgata littattafan da suka gabace shi, ko kuma musaddiqan lima baina yadayhi minal kitabi, yana mai gazgata littattafan da suka gabace shi. A nan an ce minal kitabi bi ma'ana minal kutubi as-sabiqa, yana mai gazgata littattafan da suka gabace shi. Wa muhaiminan alaiha, kuma yana mai ɗaukaka a kansu, ma'ana shi ɗin a ɗaukakake yake a kansu, shi ɗin mai shaida ne a kansu, shi ɗin amintaccen waɗancan littattafa ne, shi ɗin wato mai hukunci ne akan waɗancan littattafan, kamar yadda za mu ji da izinin Allah. Wa muhaiminan alai fahkum bainahum bima anzalallah, dan haka kai hukunci a tsakaninsu bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar maka a cikin Alƙur'ani. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu, amma ja aka min alhaƙi, dangane da ma'ana kada ka bi soye-soyen zukatansu su karkatar da kai daga abin da ya zo maka na gaskiya na Alƙur'ani. Likullin ja'alna minkum, kowannenku mun sanya masa shir'atan, shari'ar da ta dace da shi, wa minhaja, da tsarin rayuwar da ta dace da shi. Kowannen ku mun sanya musu wace rayuwa ce, wace shari'a ce ta dace da su. Walau sha Allahu, da Allah Maɗaukakin sarki ya so, la ja'alakum ummatan wahida, Da ya sanya ku ku zamo al'umma guda ɗaya, ala millatin wahida, akan tafarki, akan tsari guda ɗaya, shari'a ɗaya, babu saɓani. Amma wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna samun saɓani. Walakin Allah ya sanya ku al'umma al'umma ne, liyabluwakum fima atakum, domin ya dinga jarabtar ku cikin abin da ya baku. Fastabiqul khairat, dan haka ku yi gaggawa zuwa ga abin da yake aikin da'a na alkhairi. Ilallahi marji'ukum, dukkaninku ga Allah Maɗaukakin sarki za a mai da ku, jami'an, gabaki ɗayanku. Fayyunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai labarta muku, zai ba ku labari dangane da abin da kuka kasance kuna samun saɓani a cikinsa. Wannan aya ta biyo bayan waɗancan ayoyin da suka gabata, tun daga kan waƙafaina ala atharihim da Isa ibn Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin wal yahkum ko wal yahkuma ahlul injili bima anzala Allahu fi. Magana dangane akan Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Gabanin nan an yi magana akan inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Lalle Allah ya ce mu mun saukar da at-taura, a cikinta akwai shiriya, akwai haske. A nan ma sai aka ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, waɗanda aka bawa Linjila, ma'ana nasara kenan, su hukunci da abin da aka saukar ya zo musu a ciki. Kuma shi ma aka siffanta injila akan cewa fihi hudan wa nur, a cikinsa akwai shiriya da haske. To nan sai cikon ayat ta zo, an faɗi attaura, an faɗi injila, ya kamata kuma a faɗi littafin da ya shafe su ga baki ɗaya, ya zama muhaiminan alaiha, ma'ana wanda yake mai ɗaukaka a kansu ga baki ɗaya. Shine nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, kuma mun saukan maka da alqur'ani, shine alkitaba huna, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gazgata abin da ya gabace shi, minal kitab. Minal kitabi a nan ana nufin minal kutub, na dangane da littattafa. Kana nasu ummatan wahidatan فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب، أي وأنزل معهم الكتب. Tunda ba littafi ɗaya ba ne, an sauka musu da littattafa. Akan faɗi ɗayan amma ana nufin gabaki ɗaya, ina fatan fahimta. Wani gurin kuma akan faɗi ɗayan, ɗayan ake nufi. Wa anzalna ilaykal kitaba wa huwa alquran, ba ana nufin sauran littattafan ba. Amma nan wa musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, ay min alkutub as-sabiqa almunazzala min Allah subhanahu wa ta'ala, kuma jalla jalaluhu. Allah madaukakin sarki ya ce wa muhaiminan alaihi, kuma alqur'ani mai ɗaukaka ne a kansu. Lafazin muhaimin malamai sun bashi fassarori da dama. Mun ce ko dai ya zama muhaiminan alaihi, ma'ana mai ɗaukaka ne akan waɗancan littattafan, ko kuma ya zamo shahidan alaiha, ma'ana mai ba da shaida ne akan waɗancan littattafa ɗin, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara, ko kuma ya zamo mu'taminan alaiha, ma'ana amintaccen waɗancan littattafa ne, shi ɗin akwai aminci ƙwarai a cikinsa, gaskiyarsa ita ce take waɗancan in suka faɗi abu na gaskiya, to alƙur'ani yana gasganta gaskiyarsu, yana ƙaryata abin da suka faɗa na ba daidai ba. Ina fata mun fahimta. Mu'taminan ne alaiha, kamar yadda Sa'id ibn Jubair da Abu Ubaida ta suka faɗi. Akwai kuma suka ce muhaiminan alaiha, ma'ana aminan, shine amintaccen waɗancan littattafa da suka gabata. Suka ce saboda asalin muhaimin daga mu'aimin ne, an gane da kyau, muhaimin ai mu'aimin ne, sai aka yi kalbin wannan hamza ɗin, maimakon a ce mu'aimin sai aka ce muhaimin, saboda shi muhaimin ko mu'aimin mufta'il ne na amin. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda zaka ce mubaitir mufta'ir ne na baitar, to shi yasa shi ma amin fu'ail ɗinsa shine mu'aimin, amma faqulibati hadhihi alhamza, sai aka mayar da ita ha'un, sai ya zama muhaimin. Kamar yadda aka yi kalbun ɗin waccan, in za ku tuna, ha antum ha'ula'i, ai asalinsa a antum, faqulibatil hamzatul ula ha'an, sai aka mayar da wannan hamzar farkon ta zamo ha'un, ya zamo ha antum, amma asalinsa Asalinsa a antum ne, ina fatan fahimta. Kamar yadda ake cewa araktul ma, sai ake cewa haraktul ma. Asalinsa araktul ma ne, sai ake cewa haraktul ma, fa qulibat, wannan hamza din ta koma menene? Ta koma ha'un. Wannan sananne ne a harshen Larabci, ina fatan fahimta. To abin da zai suke nufi in an ce muhaiminan, wato amintacce ne a cikin akan waɗancan littattafa da suka gabata. Wannan ra'ayi ne na ainihin wato da yawa daga cikin ko wasu daga cikin malamai na tafsiri. Wasu kuma suka ce muhaiminan alaiha ana nufin qadiyan alaiha, shine mai alƙalanci, shine mai hukunci. Duk abin da suka faɗi sai abin da Ƙur'ani ya ce e ko a'a. Duk abin da suka faɗa, shari'ar Alƙur'ani shafe shari'o'in da ta gabace su suke. Shi ɗin mai ɗaukaka ne a gare su, shi ɗin mai review ɗin abin da ya zo cikinsu ne, shi ɗin mai sa ido ne a cikinsu, shi ɗin mai shafewa ne, shi ɗin mai tabbatarwa ne. Wa muhaiminan alaiha, wannan shine Alƙur'ani, ma'ana yana hukunci, yana alƙalanci da abin da ya zo cikin Attaura. Yau da za ku zo ku ce mana mu a Attaura ga abin da aka ce, mu a Injila ga abin da aka ce, mu kuma sai mu ce mu a Alƙur'ani da ya zama shakundum ga waɗancan ga abin da aka ce, kuma dole ku saki Ƙur'ani ku kama Alƙur'ani mai girma. Wa anzal Ku saki Attaura da Injila ku kama Alƙur'ani mai girma.
Ku saki littafi.
Ahsant. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a nan. Man kamar irin su Imamul Khalil suka ce ana nufin raqiban wa hafizan, mai ainihin wato mai kula ne, mai lura, mai kiyaye waɗancan littattafa ne. Ƙur'ani shi yake kiyaye Attaura, shi yake kiyaye Injila. Laulal Ƙur'an, ba daban Ƙur'ani ba, mu a yau da yadda aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu san cewa inna anzalna Taurata ba fiha hudan wa nur, sannan cewa wa atainahu injil fihi hudan wa nur. A Alqur'ani ne aka faɗa mana wannan, a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take fayyace abin da ya zo cikin Alqur'ani. Ina fatan fahimta. To dan haka ƴan uwa, Alqur'ani shakundum ne, Alqur'ani gamamme ne, Alqur'ani fayyatacce ne, Alqur'ani mai soke abin da ya zo gabanin shi ne, Alqur'ani sama yake akan dukkanin littattafa. Me ya sanar da kai menene Alqur'ani? Zalika li'annahu kalamullah, saboda shi ɗin magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya ɗauko shi shine mafi girma cikin mala'iku. Nazala bihin ruhul amin, bisa zuciya wacce tafi kowace zuciya tsarki, ƙarfi, amana, gaskiya, riƙon amana. Ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin mubin. Wannan shine kaɗan daga cikin ma'anonin wa muhaiminan alai. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce fahkum bainahum bima anzalallah, kai musu hukunci a tsakaninsu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar maka cikin Alƙur'ani. Kada su kawo maka hukunci ka ce wai zaka jagorantar da me da Attaura. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi ya gan shi da Attaura, sai ya tambaye shi me yake da Attaura. Sai yake cewa yana dubawa ne ya ga abubuwan da yake a ciki na abubuwa na al'ajaibu ko makamancin haka, amma ba wai da i'tiqadin tafi Alqur'ani ba ko makamancin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mutahawwikuna fiha ya Ibn al-Khattab, shin kuna shakka ne da abin da na zo da shi ya Ibn al-Khattab? Yace to ko da Annabi Musa yana raye, wallahi ba abin da ya masa saura sai ya bi ni, ya ba a Taura, ya ɗau Ƙur'ani, ya bar shari'arsa, ya bi shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da Annabi Isa alaihi salatu wassalam da muka ce zai dawo, ba fa zai dawo ba ne ya hukunci da Injila abadan, zai dawo ne ya hukunci ya zamo ya iya Ƙur'ani, kuma ɗan Ahlus sunna, ya yi sallah irin ta Ahlus sunna, ya mutu a yi masa sallah irin ta Ahlus sunna. Wannan shine abin da ya tabbata a nassoshi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, shari'a Annabi ta shafa kowace shari'a, ƙur'anin Annabi ya shafa kowane littafi da aka saukar gabanin shi, kamar yadda al'ummarsa aka fifice ta akan sauran al'ummai, annabinmu aka fifice shi akan sauran annabawa. Wannan shine musuluncin da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya gani. Fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq. Kada ka bi soye-soyen zukatansu su karkatar da kai dangane da abin da ya zo maka na gaskiya cikin Alkur'ani. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
Kowanne daga cikinku mun sanya musu shir'atan, shari'ar da ta dace da su, wa minhaja, da tsarin rayuwar da ta dace da su. Dukkanin addinan waɗannan annabawa gaba ɗaya shine musulunci, amma abin da ke bambantuwa shine tsarin shari'ar. Shari'ar annabi kaza za ta bambantu da shari'ar annabi kaza. Ina fata mun fahimta. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi. Wannan shine musulunci, kowa da tsarin yadda Allah madaukakin sarki ya so ya ga yaya shari'arsa za ta kasance. Walau sha Allah, amma da Allah Maɗaukakin sarki ya so, laja'alakum ummatan wahida, da ya sanya ku kun zamo al'umma ɗaya, ai ala millatin wahida, akan tsari ɗaya na addini, akan tsari ɗaya na shari'a. Amma kaga Allah bai yi haka ba, kowace akwai shari'ar da ta dace da su. Walakin sai dai Allah ya sanya kowa a tsarin yadda suke na shari'a, liyabluwakum fi ma atakum, dan ya jarabce ku cikin abin da ya baku na wannan shari'a da wannan littafin. Fastabiqul khairat, dan haka ku yi gaggawa zuwa ga aikin alherai. Ila Allah marji'ukum jami'a, dukkaninku ga Allah Maɗaukakin sarki za a tattara ku a mayar da ku. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fi takhtalifun, kuma Allah zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Me Allah ya ce gaba, malam?
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون؟ ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa anihkum bainahum bima anzalallah, kuma kai hukunci a tsakaninsu bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar da shi na Alƙur'ani. Wala tattabi' ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu, wahdharhum, kai hattara da su, ka kiyaye su, kai taka tsantsan da su, an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilai, kada su fitine ka, su karkatar da kai, ka sauka kai hukunci, ka bar wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar maka. Kai hattara da su, ka kula kada su fitine ka, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan za a tauna wannan tsakuwa, ina ga mu karan kaɗa miya waɗanda muke aya wanda ba mu kai annabi ba sallallahu alaihi wasallam. An san annabin ba zai fitinu ba, amma ni da kai mu ne ababen tausayi. Fa in tawallau, idan suka juya baya ba su yi imani da abin da kai musu hukunci da abin da aka saukar maka na Alkur'ani ba, fa'lam, to ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim, kadai dai Allah madaukakin sarki yana so ya gaggauto musu da azabarsu ne tun a nan duniya, shine bi ba'di dhunubihim, da wani sashen ɓangaren zunubi da suka aikata, kuma a kiyama suna da babban wannan azaba din. An gane ma'ana annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim, kadai Allah madaukakin sarki yana so ya ɗanɗana musu azaba cikin gaggawa tun a nan duniya, bi ba'di dhunubihim, bisa wani ɓangare na zunubi da suka yi, to za a kama su cikin gaggawa tun a nan duniya gabanin aje lahira a ƙarashe musu sauran. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, kuma da yawa daga cikin mutane fasikai ne. Ko wa inna kathiran minan nesi lafasiqun, wa khulfuhum fi nesi fil jarri husila duri an Ali al-Kisa'i, shi amma ɗayan baya yin duri Abi Amr, baya yin wannan ainihin wato Annesu ɗin. Ina fata mun fahimta. Allah ya ganar da mu. Afa hukmal jahiliyyati yabghun, shin yanzu hukuncin jahiliya ya tulubuna suke nema? A wannan kira'a kenan. Afa hukmal jahiliyyati tabghun, shin yanzu hukuncin jahiliya ta tulubuna kuke nema? A wannan kira'ar kenan. Ko dai ya buguna su suke nema, ko kuma tabghuna kuke nema. Ina fata mun fahimta. Za mu je taujihin waɗannan kira'o'in. Wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, wane ne yafi kyautata hukunci? Ma'ana wa man ahsanu min Allahi hukman, babu wanda yafi Allah iya kyautata hukunci, ko akwai shi? Babu shi. Liqaumin yuqinun, amma wannan su wane ne suke gazgata hakan? Su ne waɗanda suke mutane masu yaƙini, masu sakankancewa. Suka gaya wa sashen su ya sashe, idhabu bina ila Muhammadin, ku je ku tashi mu je wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la'allana naftinuhu an dinihi, la'allana naftinuhu an dinihi, dan watakila mu iya fitinarsa a cikin addini. Fa'atauhu, sai suka je gurin Annabi. Wa'annan manya-manya ne daga cikin Yahudawa. In aka ce maka Ka'ab, in aka ce maka Abdullahi ibn Suriya, in aka ce maka Shaz, wa'annan manya-manya ne. Suka je faƙalu ya Muhammad, suka ce ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad arafta anna ahbarul yahud, lalle ka sani fa cewa mu malaman Yahudawa ne, wa ashrafuhum, kuma manya daga cikinsu, wa inna in ittaba'naka lam yukhalifna al-yahud, idan mun bi ka babu ɗaya daga cikin bayahudan da zai saba mana, kenan zaka samu mabiya idan ka kama mu. Ku duba zaƙin baka da roman baka irin na Yahudawa tun ajiya, har annabin sun zo su fitine shi. Ina ga shugabannin Larabawa kuma a yau da ba za su fitinu ba idan ba su riƙe aƙida mai kyau ba. An gane da kyau? To suka yi wa Annabi wannan daɗin bakin cewa lalle mu idan muka bi ka babu wani daga cikin Bayahude da ba zai bi ka ba. Wa inna bainana wa bainan nasi khusumat, amma matsala ce guda ɗaya kawai, tsakaninmu da sauran mutanen nan akwai husuma wanda su sun yi zalunci. Abinda muke so, fanuhakimuhum ilaika, za mu kawo ƙara gurinka, faqdi lana alaihim nu'minu bika, kai mana hukunci, ma'ana cin hancin baka kenan, ka ba mu gaskiya sai mu imani da kai. An gane da kyau? Wa yattabi'una ghairuna, wanda ba mu ba sauran mabiya kenan, su ma za su bi mu a matsayin sun shiga addinin ka. Walam yakun qasduhumul iman, amma fa nufin su ba wai su imani ba, yaudara ce kawai da a gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? Suna so Annabi ya karkata daga hukuncin da aka ce yayi tsantsa tsakani da Allah na Alƙur'ani. Manya a yi musu irin hukuncin da Ƙur'ani ya ce a yi, ƙanana a yi musu hukunci irin wanda Ƙur'ani ya ce, ma'ana bai ɗaya, babu babba babu ƙarami, ma'ana ƙaramin da ya balaga, ma'ana ƙarami wanda yake ake ganinsa talaka a ganin mutane, babu babba babu yaro, ma'ana babu mai kuɗi babu talaka, babu mai mulki babu mara mulki. Amma yau ku a nan har wani abu kuke kira mai sunansa, in mutum yana kan hukunci yana da menene? Immunity ko?
Immunity.
Immunity ko menene? Yana da wani abin da ban ji ba, kariyar da ba za ta sa a kai shi ƙara ba. Matukar yana da wani madafin iko a hannunsa, to shi kam sai dai a jira wani lokacin. Kuma daga nan kuma kai ka san yaya abin yake saraya. To hukuncin Allah ba haka yake ba. Babu mai hukunci babu mara hukunci, babu mai kuɗi babu mara kuɗi. Matukar mutum ya yi, za a yi masa hukunci daidai da shi ne. To sai suka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan rashawa ɗin ta baka. Kun san dama mun ce samma'una lil kadhibi akaluna lis suhd, masu yawan karɓar rashawa ne, ko dai su bayar ko su karɓa. Yahudi kenan, tuba babu. Qur'ani ya fayyace su wane ne Yahudawa. To don haka da suka zo wa da Annabi wannan tayin, to me ya faru? Sai ga wa anihkum nan ta zo. Allah ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallah, kuma kai musu hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu. Wahdharhum, kai hattara, kai taka tsantsan, ka kula da kyau, An yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk, kada su fitine ka, ka karkata, ka sauka daga kan wani ɓangaren hukuncin abin da aka saukar maka. Ku duba fa, an ba'd ma anzalallahu ilayk, dangane da wani sashe ka ƙi yin hukunci da abin da yake na Alƙur'ani, ba wai duka ba. To mu yau gaba ɗaya dukan ma an ajiye, rabbi sallim sallim kenan. Ina fata mun fahimta. Kada ka yadda su fitine ka, ka sauka daga kan gaskiya, a ce ka bi soye-soyen zukatansu, kai hukunci da wani abu wanda yake wani ɓangare wanda ba shi ne Allah yake so ba. Fa in tawallau, idan har kai musu hukunci na gaskiya kuma suka juya baya, fa'alam, to ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, to kadai Allah madaukakin sarki yana so ya gaggauto musu da wata azaba tun a nan duniya bisa wani ɓangare na zunubinsu da suka aikata. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, kuma da yawa daga cikin mutane fasikai ne. Ina fata mun fahimta. To waɗannan su ne Yahudawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, afa hukmal jahiliyyati yabghun, shin yanzu hukuncin jahiliya suke nema, hukuncin zalunci, hukuncin da aka gina bisa doron son zuciya, hukuncin da za a yi wato kashin dankali, babba a sama, ƙarami a ƙasa? Afa hukmal jahiliyati yabghuna, shin yanzu irin wannan hukuncin jahiliya suke nema? Tabghuna, khataba kummala, malam kummala, waya malam kummala Ibnu Amir al-Makki, shi kuma ya ce afa hukmal jahiliyati tabghuna, ku masu karatun Qur'ani, ba wai da su na can kaɗai ake magana ba, shin yanzu hukuncin jahiliya kuke nema, ba na gaskiya na musulunci ba? Shin yanzu hukuncin zalunci, hukuncin kashin dankali, hukuncin babba babba ne ba za a yi masa hukunci ba, ƙarami shi za a zalunta, shin wannan kuke so? Afa hukmal jahiliyati ya buguna, na baya suke nema, ko ta buguna, na yau kuke nema? Kowanne Ƙur'ani yana magana da shi. Ina fata mun fahimta, dan kada wani ya ce a wannan akan Yahudawa ne, kai ma akan ka take magana. Ƙira'o'i guda biyu suna taimakawa wajen sanin makamar da suwa Ƙur'ani yake magana. Ina fata mun fahimta. Wannan shine ƙira'a Abdullahi ibn ainihin wato Ibn Amir al-Shami ko kuma ad-Dimashqi. To waɗannan ayoyi da muka ji, ‘yan uwa, kamar yadda muka faɗa, Yahudu a tarihi kuma har a yau suna da dabarbaru, dabaru kala-kala waɗanda za su bi domin su dilmiyar da jagororin al'umma, waɗanda suke jagorori, ko dai masu kuɗi, ko dai masu mulki, ko kuma malamai, kai dukkanin wani mai faɗa a ji, to suna da tarko-tarko mabambanta. Ku je ku karanta protocolat na Yahudawa, wannan protocols ɗin nasu da suka fitar, ta ya za su mulki duniya, ta ya za su zama kowa a tafin hannunsu yake. Kuma a yau ɗin haka muke gani, muna bacci mun kasa farkawa. Yahudu suna da tsarin da za su yi maka nan da shekara da yawa, suna da hutsa wacce take nan da nan za ta gama, suna da hutsa, ma'ana planning mai dogon zango. Su ba damuwarsu ba ne su kashe kuɗi, su ɓarnatar da lokaci, matuƙar haƙansu zai cimma ruwa nan da lokaci kaza. Ina fata mun fahimta. Ba matsalar su ba ne a matsayinka na bakwa shiri da shi, su kawo maka mata, su baka ita bibalashi, watakila kyauta ka aura, ta dinga maka hidima a matsayin sakatariyarka, a matsayin kaje karatu, kula ake da kai kaza, a baka wata a matsayin girlfriend da suke faɗi, ko kuma budurwa, daga nan ku aura, daga nan ku yi duk abin da kuka yi. Amma duk abin da kuka yi kai da ita ɗin recorded, yana nan a tafin hannunsu. Lokacin da ka tashi ce musu kanzil, za a haska, ka ce a'a, mu haska wa duniya. To wani kuma sai ya zaɓi rufe nasa mutuncin akan mutuncin kuma duniya, a tunaninsa sai ya shiru. Ina fata mun fahimta. Da yawan hanyoyin da suke bi kenan wajen kare manya-manyan jagorori na addinin musulunci. Idan an ce ba za a bi su da yaƙi ba, to sai a duba a ga manya-manyan jagororin nan, da menene za mu tallata musu? Mu fara tallata musu da son mulki. Mulki ba kowa ba ne yake haɗiye mayata son mulki. Idan mutum ya haɗiye, ba kowa ba ne zai iya haɗiye son fitinar mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana kashedi akan irin fitinarsu. Idan mutum ya haye, ba kowa zai iya haɗiye ko ya haye fitinar kuɗi ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne three fundamentals, abubuwan da Yahudu suke bi domin su ga sun gurguntar da Jagororin al'umma musulmi, kai dukkanin wasu jagoron da ba su ba. Ina fatan fahimta. Idan ka iya haye wannan, to ka zama musu kadaran bakin tulu, kadangaren bakin tulun da babu yadda suka iya da kai, ko dai su ɗaure ka ko kuma su kashe ka daga ƙarshe, ɗayan biyu. Haka suke wa al'umma. Ina fatan fahimta. To sai Allah Maɗaukakin sarki a nan yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kashedi. Kashedin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ake yi wa ba mu ne abin tausayi da jagororinmu. Amma banda haka, abin zai baka mamaki, a yau a garin Palestine shekara kusan ƙarni guda an ɗauka ana ba ta kashi. Su Yahuda sun ce dole sai 'yan Gaza sun tashi sun bar wannan guri, kuma guri nasu ne. Kuma abin mamaki, sai a haɗa kai da 'yan cikin ƙasar Palestine ɗin da wasu munafukan Yahudawa a ce lalle wai sai an kai da ƙasar kafa a haɗa da kai da 'yan waje a cuci 'yan gidanka a ce sai an fitar da su. Fitina ce ta Yahudawa. Ina fata mun fahimta. A kwaɗaitar da kai mulki a matsayin za mu baka kuɗi, za mu baka mulki, za mu baka kaza, ka zamo a tafin hannunsu, ka zamo amil, ma'ana mai aiki a tattare da su. Duk abin da suke so shine za ka yi musu. Allah kiyashe mu da irin wannan kaskancin da irin wannan taɓewa. Amma banda haka, abin zai maka mamaki ƙwarai da gaske. Waɗannan fa 'yan Hamas da kuke ji muna ta yawai magana a kansu ba su da yawa, amma ka duba kafuwa ta imani, ka duba ƙarfi na ƙur'ani, ƙarfi na jarumtaka. Kan min fi'atin qalila galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Da dadewa an yi an buga an bar su har yanzu. Amma shi wannan shugaban ƙasa na yanzu kuma Donald Trump, ai kun ji abin da yake cewa zai sa ya fitar da su daga wannan Gaza ɗin, ya fitar da su ta zamo ƙarƙashin mallakin Amerika, su kuma ya ba su wurare. Tilka idan qismatun dhiza. Wannan banzan ainihin wato hukunci ne, kuma a zaluncin rabo ne ƙwarai da gaske. Ba yau faro ba, wancan zuwan da ya zo da da'awar safaqatul qarn, deal of century, ma'ana wasu abubuwa ne daga cikin akwai tahajirin wannan mutane na Gaza ɗin, a matsar da su su koma yankin nan na wannan abin da ya shafi Sahara ko kuma na Saina. To wannan abu ne duk mai bibiya ya san wata kutungwila ce da ake mu'amala na waje da kuma na cikin gida, munafikai na cikin ƙasar Falasɗin ɗin da cikin ƙasashen Larabawa, wanda ake so ba a so a ga wannan ƙarfi ya kafu. Amma su daɗinta sai suka mayar wa da Allah lamarinsu, kuma Allah ɗin ya ce ya isar musu, kuma insha Allahu Allah zai isar musu. Za ka ga duk mutane da na waje da na cikin ana ta gallaza musu, ana ta kaza, amma hakan bai sa wa ma da'ufu wa mastakanu. To Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara musu jajircewa, mu kuma mu dage da musu addu'a. To don haka haka Yahudawa suke. Allah ya kiyashe mu da sharrin su. Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Sai Allah ya ce menene bayan nan? Amin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Na fata Allah alaikum mana.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku riƙi Yahudu da Nasara auliya a matsayin majibinta lamura. Ba'duhum awliya ba'd, sashen su majibinta lamura ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, dukkanin wanda ya jibinci lamarinsu cikin ku ko musulmi, fa innahu minhum, to lalle yana tare da su. Inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin, kuma lalle afwan, inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, kuma lalle Allah madaukakin sarki baya shiriyar mutanen da suke azzalimai. Fataral ladina fi qulubihim maradun, ko kuma bari mu tsaya daga nan. Allah madaukakin sarki a wannan aya ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara. Bayan ya gama mana bayanin Attaura da Injila da Alƙur'ani, ka ji gaskiya menene abin da yake tsantsar hujja da gaskiya cikin Alƙur'ani da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mugunyar Yahudu da yadda suke so su wato ainihin wato fitini Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a baya, kuma a yau su dinga fitinar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda an dan mai da kai baya a tarihi, to sai aka kawo maka wannan aya domin a sadar da ita da juna. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, da wannan ayar da fatarar ladhina da ayar gaba wa yaqulu ladhina amanu, ko kuma wa yaqulu ladhina amanu, ko kuma alladhina, kira'o'i ne dai guda uku, ina fatan fahimta da za mu zo. Dukkanin bayanin a sadar da juna yake. Watakila shi yasa Malam Sagir Arama ya full stop a daidai nan gurin. Ayoyi ne da suke ɗamfara da juna, kuma suna ta'allake, suna da alaƙa da ayoyin bayansu, saboda kada mu riƙi Yahudu da Nasara a matsayin majibinta lamura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibinta sashe ne. A nan gurin Allah Maɗaukakin sarki haka ya faɗa. A wani gurin ya a nan gurin yake cewa ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibinta sashe ne. Ko kuma kafin wannan gabar, mu fara da gabar da take bayani akan ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Yahudu da Nasara kada mu riƙe su a matsayin majibinta lamura. Ka ji kana jibintar lamarin su kamar yadda kake jibintar lamarin dan uwanka mumini, wannan haramun ne. La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ya ce ba a yin haka. Haka a wata ayar, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min. Izuwa ƙarshe, ba za ka taɓa samun mumini yana jibintar lamarin wanda yake kafiri ba. Amma yau ba ma jibintar ba, a'a, sunansa kacokan na wani digigegen arne kafiri ake gaya masa. Allah ya sa babu dai a nan masallacin, domin wannan ayoyin wallahi da kai suke. Jibintar lamari ne, ka ɗau sunan wani arne a dinga gaya maka saboda soyayya, ko sunan wata arniya a dinga gaya miki, ko sunan wani arne mawaƙi saboda sanya tufafinsa ya maka kyau, saboda rawarsa ko rawarta ta muku kyau, ko kuma acting ɗinsa ko ball ɗinsa ya muku kyau. Kai duk wani rankwafawa, duk wata tafiya, duk wani sa kaya, Annabi ya ce a ɗage wando, duk gayu suka ɗagewa sai kaɗan. Amma wani niga yana zuwa ya ce ba ma cewa ya ba, ai ba cewa ma ya abu, kowa sai ya zamo gashi nan yana ainihin wato wane ne yana ta ƙoƙarin kamanceceniya da shi. Babu lada sai azaba, kuma wallahi walaki yana ne yana jiran ka in baka tuba ba. Allah ya kiyashe mu. Bayan halatta mumini ya jibinci lamarin wanda yake kafiri. Ku duba fa ku gani, Hatib ibn Abi Balta'a sahabin Annabi ne, muhajir ne, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, kuma an je yaƙin Badar da shi. Yana da waɗannan sawabit ɗin, su ne suka taimaka ba a kashe shi ba, su ne suka taimaka ya sa ba a ce masa munafiki ba. Lokacin da aka zo ɗaya daga cikin yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi sulhul Hudaybiyya, bayan Yahudawa ko ce kafiran Makka sun karya alƙawari, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huku aka ɗaura cewa za a je a yaƙe su. Annabi ya nemi ɗaya wasu daga cikin sahabbansa ya sanar da su wannan al'amari Daga ciki akwai Hatibu. Sai Hatib ibn Abi Balta'a, babban sahabi ne fa, dan a nuna maka su ɗin ba ma'asumai ba ne, suna laifi amma suna tuba kuma Allah ɗin ya gafarta musu. Sai ya rubuta takarda daga nan garin Madina zuwa garin Makka. Shi Hatib ba Baƙuraishe ba ne, kuma yana da iyalai a garin Makka, yana da dukiya. To sai rauni ya ja shi ganin cewa in dai aka tafi wannan yaƙin tabbas yana da yaƙinin annabi ne zai galaba a kansu. To shi kuma yana tsoron kada su taɓa masa iyalansa, kada su taɓa masa dukiyarsa. Ina fata mun fahimta. Amma wannan ɗin ba hanzari ba ne, amma shi hanzari ne ba hanzari na munafunci ba, ba hanzari na kafirci ba. Don haka sai ya rubuta takarda ya ba wata kafira mushirika, ta tafi garin Makka ta zayyana musu shirin annabi na cewa zai zo ya yaƙe su. Wannan kaga ai babban al'amari ne, za a fitar da sirrin musulunci. Lokacin da ya tafi sai ga wahayi nan ya riga su zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Hatib yayi na ga shirin da ya ce za a je, ma'ana ya sanar da su. Annabi ya aika daga cikin sahabbansa akan aje a zo da wannan mata ɗin. Aka je aka zo da ita, aka tambaye ta me yasa ta aika, wane ne, aka tambayi Hatib me yasa shi yayi wannan aikin. Umar mazan fama ya ce da'ni adribu unuqa hadha almunafiq, banni na sauke wuyan wannan munafiki, babu wata wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, baka ji cewa Allah ya ce ya gafarta waɗanda suka yi yaƙin Badar ba su je su aikata komai? Wannan daga cikin komai ɗin ne. Allah ya dubi zukatansu, kai dai bari mu ji hanzarinsa. Annabi ya tambayi Hatib me yasa kai haka? Ya ce wallahi bai yi munafunci ba, kuma bai kafirci ba, yana nan daram cikin imani, amma rauni ne irin na ɗan adamtaka. Idza masahum taifun ko ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Wannan tasa yana da mutane ‘yan uwa a garin Makka kuma yana da dukiya. To watakila in na rubuta musu takarda sa ji tausayin ‘yan uwana su ba su kariya, wanda na san tabbas annabi sai kai nasara a kansu saboda imani na da kai. Amma wallahi ban yi munafunci ba, ban kafirta ba. Amma wannan ba mubarrir ba ne. Adalci a nan shine a kashe shi, amma sai aka mu'amalance shi da rahamar da tafi adalci. Ina fatan fahimta. Rahama gaba take da adalci. Bari na baku baro-baro. Shin insha Allahu da za mu shiga aljanna ko ba kwa so? Amma za mu shiga ne bisa adalci ko kuma bisa rahama ta Allah? Bisa rahama ta Allah. Babu wani wanda zai sha idan wai adalci zai. Adalci fa malam shine abin da kai ai maka shi. An wane ne zai sha? Annabi ma da kansa sallallahu alaihi wasallam cewa ko da shi sai dai rahama Allah ta lulluɓe shi. Idan annabi zai faɗa ka, wane mu ɗan lokacin TikTok da Facebook da Instagram, ai kai dai kawai Allah ya lulluɓe mu cikin rahama ɗin. To don haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci Hatib da wannan mu'amala ta rahama ɗin, duba da yana da sawabiq, yana da wasu manya-manyan abubuwa a cikin musulunci. Akwai ababen ɗauka amma ba kissar muke ba. To a muhallin shahid sai Allah ya sauko da wasu ayoyi domin ta hana mu riƙar waɗannan kafirai jin cewa za su yi maka wani abu, wai za su taimake iyalanka ko su kiyaye dukiyanka, ba za su yi ba. Je ka cikin Mumtahana, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'al ومن يفعله منكم باب ذلك أنا ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم الله بما تعملون بصير. Waɗannan ayoyin su ne suka sauka dangane da sha'anin Hatib akan kada ku riƙi waɗanda suke maƙiyan Allah da manzansa kuma maƙiyanku, suka fitar da ku daga gidajenku, suka cutar da ku, suka yi muku duk abin da za su yi muku. Kuna tsammanin yau za su yi muku wani abu na soyayya? A ƙarshe-ƙarshen ayoyin Allah ya ce in yathqafukum, in har sun samu dama a kanku, Yathqafukum yakunu lakum a'da, za su zama makiya a kanku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su shimfiɗa hannayensu da harsunansu a kanku, ma'ana su dinga zalunta ku da hannunsu da bakunansu, babu wata dangantaka ko alkawari da zai saura. Kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma, babu wata nasaba ko wani alkawari da zai saura idan suka samu dama a kanku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku daina wannan abun, ba daidai ba ne. Ina fata mun fahimta. To ayoyin suna nan jibge na alwala wal bara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. To gaba ta gaba, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibinta sashe ne, sashen su masoya sashe ne. Haka wannan aya ta faɗa. A'a, to amma ka je waccan ayar mana, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minal ladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukiru bihi fa agrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un. Anan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato fa agraina bainahumul adawata wal baghdha, muka iza wutar ƙiyayya da gaba a tsakaninsu zuwa tashin alƙiyama. A nan kuma Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su majibinta sashe ne. Ina fata mun fahimta. Wa qalatil yahudu yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamati. To yaya abin yake? A nan an ce ba'duhum awliya'u ba'd, a can kuma Allah ya nuna zai iza wutar gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. To me ake nufi cikin waɗannan ayoyin? Ina fatan fahimta. Abin nufi shine ba'duhum awliya'u ba'd wilayatan za'ifatan, jibintan lamarin ƙarya, jibintan lamarin baka, jibintan lamarin a haɗu ne don a cutar da musulmi kaɗai. Amma in ba musulman, fa a garaina bainahum al'adawata wal baghdha ila yawmil qiyama. Ina fata mun fahimta. In dai ba musulmin, to su ɗin ba a gamu ciji, su ɗin ba a zaman lafiya, kowa cewa yake shi shi ne, waninsa ba wani ba ne. Wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Qur'ani ya gama tona musu asiri, amma in ka ji an haɗu guri guda, to suna so ne su ga a bakin musulunci, su disa shi hasken musulunci. Ina fata mun fahimta. To a nan suke haɗuwa, a nan suke so su taimaki junansu. Amma in ba a nan ba, soyayya ce ta ƙarya, soyayya ce ta fatar baka. Kada ya ruɗa ku haka ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Dukkan wanda ya jibinci lamarin su cikin ku ko musulmi, to lalle fa yana tare da su cikin ainihin wato fushi na Allah Maɗaukakin sarki. A nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan, dukkanin wanda ya jibinci lamarinsu to lalle yana tare da su wajen abin da za a yi musu na uquba, na fushi na Allah Maɗaukakin sarki. Abin da ake nufi, duk abin da ya zawo fushi, to kai ma zai zamo ya shafe ka. Allah Maɗaukakin sarki ya jawo fushi na Allah Maɗaukakin sarki da kuma tabbatuwa akan azaba, tunda azaba za a yi musu, to kai ma kana tare da su a nan kenan. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiquna. In dai da muminai ne tsantsa, ba za su jibince su a matsayin ainihin wato masoya ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Kaga wannan Allah ya nuna yayi fushi da su. Dan me za ku kaunaci ku jibinci lamarin waɗanda Allah yayi fushi da su? Ina fatan fahimta. Ayoyi da dama irin wannan suna nan da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, kamar yadda muka faɗo a ɗazu. To amma akwai wani exception, Akwai lokacin da za ka nuna musu jibinta a baka kawai, ka yi taƙiyya. Irin wannan taƙiyyar ce aka halatta, ba irin wancanan ka taƙiyya ba. Illa an tattaƙo minhum taqiyatan a wata ƙira'ar, ma'ana illa an tattaku, sai dai idan za ku ji tsoron wata cutarwa daga gare su, to sai ku yi taƙiyya, ku ɓoye tsanarsu, ku ɓoye abin da yake na gaskiya, ku nuna musu jibintar lamari a baka, hai hai, kana tsoron kada, ina fata mun fahimta, su cutar da kai a filin yaƙi, ko kuma kana tsoron ka tsira da imaninka, to ka ɓoye imanin, ka bayyana musu kawai a baka ne, a ai ba komai, ba komai, amalgamation of religion, ba komai a iyanan gurin dan kada su cutar da kai. Amma kana dawowa a ɗora mambare a ci gaba da zabtare da rididdige amalgamation of religion, babu shi. Ina fata mun fahimta. Dama ce take bayuwa zuwa ga haka. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. To irin wannan taqiyyar ita ce karɓaɓɓiya a wajen Ahlus sunna. Lokacin da kake halin rauni ba yadda zaka iya, to ka bayyana abin da yake saɓanin abin da ka ƙudirce shi, ba laifi ba ne. Akwai mabda ne na asali a cikin musulunci. Amma su shi'a taƙiyyarsu abin nan na aƙidar da suka ƙudirce na mugunyar da in suka tallata ta a kowane yanayi ba wanda zai saurare su. Wani kunne ne zai buɗe ya saurari wai ana cewa Nana Aisha abin babu daɗin ji? Su dinga zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su dinga zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu kunne da zai tsaya ya saurara. Shi yasa za ku daɗe da ɗan shi'a baka san ɗan shi'an ba ne, yana da wannan mai taƙiyya. To wannan ba halastacciya ba ce, wannan munafunci ne. Wannan munafunci ne da yake bayuwa zuwa ga kafirci in mutum bai tuba ba. Allah ya ganar da mu. Ula'a ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shirye mutane waɗanda suke azzalimai. Tunda aran ma ya kai, to ni ma fa sai na sauka. Yau ai mana haƙuri, ranar ƙarshe ce. Fatara alladhina fi qulubihim maradun, kuma zaka ga waɗanda a zukatansu akwai marad, ciwo ko rashin lafiya, ma'ana maradun nifaq, akwai ciwo na munafunci. Yusari'una fihim, suna gaggawa cikinsu, ma'ana suna gaggawa wajen taimakarsu, wajen jibintar lamarin kafirai. Yaquluna, kuma suna cewa nakhsha an tusibana da'iratun, muna tsoron kada wata musiba ta same mu. Asalin kalmar da'ira ma'ana musibar da yanzu bana cikinta amma gaba za ta iya zuwa, ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfi mu ya cuce mu a tunaninsu, ko kuma ya zamo wato an jarabce mu da fari da ƙarancin amfanin gona, ya zama mun zamo talakawa, ba mu da wanda za mu riƙe hannunsa, to bari mu riƙe hannun kafirancan domin mu zamo muna da hannun taimako, ta yanda idan wata musiba nan gaba ta same mu, kaga suna da hannun taimako. Wannan fa shine tunanin munafiki a duk inda yake, baya can baya can, wai dan kada ta bare a ko'ina. Za ka same shi ya iya magana, ya iya alaƙa can da can, kuma ba shi da fushi. Yau ya za a yi fushi? Baya so ya ɓata wa kowa. Munafiki kenan, akwai wahalar zama da shi ƙwarai da gaske. To don haka a nan haka suke, suka ce a'a, ba za mu saki ƙawanceceniya da nuna taimako da soyayya da Yahudawa ba, munafikai kenan, saboda muna tsoron kada wata musiba ta same mu nan gaba, kuma Annabi ya ƙarfi mu kuma ya yaƙe mu, ba mu da mataimakan da za su taimaka mana. Kun fahimta da kyau? To sai Allah ya ce fa'asallahu an ya'tiya bil fatihi, da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai zo da buɗi, ko dai ya zamo buɗi na a ci garin Khaibar da yaƙi, ko kuma buɗi na Fathu Makka, ko kuma buɗi ma dai ma'ana musulunci ya samu buɗi ta ko'ina, au amrin min indihi, ko kuma wani al'amari daga wurinsa, ma'ana al'amari daga wurin annabi, daga gurin Allah ne ya halakar da waɗancan munafikan da kuma su waɗancan kafirai ɗin. Fa yusbihu alama asarru, sai ka ga munafikan nan sun wayi gari dangane da abin da suka ɓoye na soyayya da jibintar lamarin waɗancan kafiran, Nadimin, suna nadama. Ina fata mun fahimta. Ayat ta fita. To shine yake nuni akan cewa wannan ai wofantaccen al'amari ne, wai ka ce wai zaka nuna musu soyayya, wai gudun kada annabi ya ƙarfi, gudun kada a jarabce su da wani amfanin gona, gudun kada su zama cikin talauci, kuma annabi ya ƙarfi kuma sun ɓata da waɗancan. A'a, to bari ya balansin, ba za mu ɓata da kowa ba. Munafurci, munafurci, siyasar duniya a yau kenan. In za ka yi gaskiya, ka yi gaskiya kawai. Shi yasa aka ce muku siyasa ko demokuraɗiyya ko munafunci ko makamancin haka, gaskiya ɗaya ce, ba ta son kwane-kwane. A san ka akan mabda'i na gaskiya, ko siyasar za ka yi, a san ka a san kai wato kaifi ɗaya ne, ma'ana inda gaskiya take nan kake. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa dai wannan aya ɗin ta fita. Wannan kalmar da na faɗa, da'ira, mun fassara ta a matsayin musiba, amma asalin kalmar da'ira yana nufin wato abin da zai dinga zuwa lokaci ya juyo da wani, ko dai ya zo yau ina da shi, yau bani da shi, yau wata musiba, yau kaza, yau kaza. Ina fata mun fahimta. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce musu a nan, fa'asallahu an ya'tiya bil fatihi. To Allah maɗaukakin sarki zai zo da abin da yake na fatahi. Muka ce ko dai Fathu Makka ko kuma Fatu Khaibar wanda aka yi shi a shekara ta 7 bayan hijira, ko kuma ma Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara da sa'a akan abokan gabansa. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Aw ya'tiya bi amrin aw amrin min indihi, ko kuma wani al'amari daga wajen Allah na a halakar da waɗancan mutane ɗin gabaki ɗaya. Fa yusbihu alama asarru fi anfusihim, sai wannan munafikan su wayi gari dangane da abin da suka ɓoye shi na wancan son kafirai da nuna musu jibintar lamura, nadimina, su zamo suna masu nadama. Allah ya kiyashe mu. Aya ɗaya tak, maimaita ta, na san ka karanta, don ya zama khitamuhu misk, sai mu tsaya akan ta insha Allah. Wa yaqulun.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Allah ya saka da alkhairi malam. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa yaqulu alladhina amanu, ko kuma wa yaqulu alladhina amanu, ko kuma yaqulu alladhina amanu bila wawu kenan. An gane da kyau?
Haka.
Abinda ake nufi shine wa yaqulu alladhina amanu, kuma waɗanda suke muminai za su ce a ha'ula'i alladhina aqsamu billah, shin yanzu waɗannan su ne waɗanda suka yi rantsuwa da Allah jahda aimanihim, iyakar ƙurewar rantsuwarsu, innahum lama'akum, wai cewa suna tare da ku, ku muminai? Suna mamaki ne. Muminai ne suke mamakin wai yanzu waɗannan munafikan su ne suka yi rantsuwa da Allah jahda aimanihim, iyakar ƙurewar rantsuwansu, innahum lama'akum, wai su suna tare da ku muminai. Habitat a'maluhum, ayyukansu sun rushe, fa asbahu khasirin, kuma suka waye gari suna masu hasara, suna masu asararru, in ji Allah maɗaukakin sarki. A nan na ci akwai kira'o'i guda uku, ko dai ya zamo wa ya ƙulu, ko kuma ya zamo wa ya ƙula, ko kuma ya zamo ya ƙulu. To menene yake nufi? Kufiyun wanda suka hada da Asim ibn Abin Najud da kuma Hamzatu Zayyat da Aliyul Kisa'i da Khalaful Ashir, duk haka suka karanta wa ya ƙulu. Ina fata mun fahimta. Akwai kuma wa ya ƙula, wanda ya karanta da wa ya ƙula shine Abu Amr al-Basri cikin Saba'a. Haka a cikin Durra ɗan uwansa Abu Ja'am Yaqub ibn Yaqub al-Hadrami al-Basri wa ya ƙula. Sai ainihin wato Nafi' da Ibn Kathir da Ibn Amir, Gusnun kenan. Haka a cikin Durra kuma akwai Abu Ja'far, su kuma sai suka karanta ya ƙulu. Shi yasa kowar shi kake zaka ji ka ce ya ƙulu, ba zai ce wa ya ƙulu ba. Ina fata mun fahimta. To abin da ake nufi anan, idan mun ce wa ya ƙulu, wannan jumla ce alal isti'naf, ma'ana kalamun jadid, sabon zance ne, kuma muminai za su ce. Ina fata mun fahimta. Idan kuma mun ce Wa yaqula, ma'ana mun sa mata nasaba. Yaya taujihin yake? Taujihin yana da alaƙa da baya, ma'ana wa asa ay yaqula alladhina amanu, kuma dan muminai su ce a ha'ula'i zuwa ƙarshe. Ina fata mun fahimta, tunda a baya ai an ce fa'asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi, to cikonsa ne, atafinsa ne, wa asa ay yaqula alladhina amanu. Ina fata mun fahimta. Sai kuma ƙira'a ta ƙarshe, idan mun cire wannan wawun ɗin, ƙira'ar Nafi' da Ibnu Kathir da Ibnu Amir da Abu Ja'far cikin Durra, su kuma suka ce a'a, me zai sa mu sa wawun? Ba fa su suka faɗi haka ba, ma'anan nake hakaito mana, saboda wanda ya fara ai Allah ne. Duk haka aka karanta kira'o'in. Ma'ana taujihin shine saboda da wannan jumlar da wacce ta gabace ta dukkanin abu ne guda ɗaya, limulabasati hadhihi al-aya lima qablaha, saboda alakarta da jituwarta da ayar da ta gabata, no need ta bature ko ba sai an kawo maka wani wawul atafi ba, a haɗa abin yake. Ina fata mun fahimta. Ma'ana fa'asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Duk mana gana ce guda ɗaya. Ina fata mun fahimta. To wannan dai shine abin da malamai suke faɗi, ma'ana rantsarantsan kafirai da Yahudawa da suke yi akan cewa lalle suna tare da muminai. Sai muminan suke mamaki, yanzu dama duk rantsuwan nan da suke da kaiwa makura wajen rantsuwa, dama duk na ƙarya ne. Kuma haka munafikai suke. Kun san me yasa suke rantsarantse? Ga wani sirri, Ƙur'ani ya tora asirin munafiki. Munafiki, na gaya muku, da wahala ka ga yana fushi, ko a jiya ko a yau. Duk abin da kai masa ba zai fushi ba. Abin da yake so irda'ul qaum, ya yardar da mutane, ya yardar da su Malam Sagiru, ya yardar da su Malam Zaidu, haka yake so. Ba fa wai dan Malam Sagiru yana gaba da Malam Zaidu ba, ban san Malam Zaidu ba, misali na kawo. Ya yardar da yan can, ya yardar da yan can, ko me za a yi masa a nan ba zai damu ba, ko me za a yi masa a can ba zai damu ba. Wa qad qila kun kal kalbi kenan yuqsihi ahluhu wa ma ya'tali fi nusihi mutabaddila. Amma waccan ma'ana ce mai kyau, ma'ana dai ya zama kamar kare, can a kore shi, can a kore shi, amma wallahi gobe sai ya dawo, ba zai damu ba. Yana so ya irda'il qaum, ya yardar da kowane ɓangare. Munafunci ne wannan, ina fatan fahimta. Sannan abin da yasa suke ƙoƙarin yardar da kowane ɓangare, musamman munafikan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsoron kada a gane su munafikai ne, saboda tsoron kada a kore su, kada a yaƙe su. Shi ma a yau tsoron kada ku gane shi ku daina bashi wannan tallafin, tsoron abin da yake tsotsa a gun wannan mai kuɗin kada ya sallame shi, shi yasa zai kawo masa labari na ƙarya, zai haɗa shi da wancan, sai ya zama babu ya shi a wurinsa. Ƙarya yake, munafiki ne. Ina fata mun fahimta. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani idan ka ga sabubban da yasa suke taran tsarantse zaka sha mamaki. Misali, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraquna. Yafraqun ay yakhafun. Abinda yasa suke taran tsaran tsannan kawai saboda suna tsoro ne kawai. Amma fa ku sani, law yajiduna malja'an aw mudakhalan, law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahuna. In baka gane ba, ittakhadhu aymanahum junnatan, suna riƙar rantsarantsansu a matsayin junna, Garkuwa.
Garkuwa.
In suka yi rantsuwa zaka ce eh, wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qaumi al fasiqin. Suna yi muku rantsuwa don ku yadda da su, in kun yadda da su, Allah bai yadda da waɗanda suke fasikai ba. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannam jaza'an wa ma'wahum jahannam jaza'an bima kanu yaksibuna.
tu'ridu
Da wasu ayoyin da dama.
Munafikai, je ka cikin Tauba. Munafikai, je ka surar munafikai, ta tsage su suwa ne, yadda suke a jiya haka suke a yau, babu abin da ya canza, kawai zamani ne, amma Ƙur'ani bai canza ba. Salansu da kwalmaɗe-kwalmaɗe da hawa tudu a gangaro, Ƙur'ani ya gama haska su. Mai torchlight ɗin Ƙur'ani, mai ɗan kunne da Alƙur'ani, mai hange da hangen Ƙur'ani, babu wanda zai layance masa, babu wani kafiri, babu wani munafiki. Amiyat uyunun lam taktahil bil qur'ani, wa summat adhanun lam tushannab bil qur'ani, wa dummirat buyutun lam tudawwi bil qur'ani, wa muhiqat ummatun lam tatahakam ila al qur'ani.